Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake haɗewa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon mun rankaya a birnin Jos ta Najeriya domin ganin farfadowar wasan damben gargajiya. Zakaran wasan dara ta chess na Najeriya, Tunde Onakoya, ya kafa sabon tarihin kwashe lokaci mafi tsawo ana buga wasan. Mun kuma yada zango a Nairobi, inda matasa suka rungumi wasan takobi. Ku biyo mu a cikin shirin don jin waɗannan da ma wasu bayanai kan babban taron gasar League ta ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka. Zakaran wasan dara ta chess na Najeriya, Tunde Onakoya, ya kafa sabon tarihin kwashe lokaci mai tsawo ana buga wannan wasa bayan kwashe sa'o'i 60 yana wannan wasan ta dara a dandalin Times Square da ke birnin New York. Ƙungiyar Guinness World Record ba ta kai ga tantance yunkurin na Onakoya ba tukunna. Tantancewar fa na ɗaukar tsawon makonni, don haka dole mu haƙura mu jira mu ga abin da zai faru. Onakoya mai fafutukar inganta ilimin ƙananan yara yana yunkurin tara kuɗi dala Amurka miliyan 1 na taimako domin ƙarfafa wa ilimin yara a nahiyar Afirka. A Najeriya, shahararren mawaƙin Afrobeat Burna Boy ya sami shiga cikin jerin fitattun mutane 100 mafi shahara na mujallar Time Magazine na shekarar nan ta 2024. Jadawalin sunayen da aka fitar a ranar 17 ga watan Afrilu ya gano ɗaiɗaikun mutanen da suka ɗauki hankalin duniya a shekarar da ta shige, da zarata a fagen wasanni da masu nishaɗantarwa da mawaƙa da kuma 'yan siyasa. A halin da ake ciki kuma, wani mashahurin mawaƙi na Afrobeat, Davido, ya rattaba hannun yarjejeniya da kamfanin rarrabawa da kasuwancin waƙoƙi na Amurka, wato United Masters, domin sabon shirin da ya ƙaddamar kwanan nan, 9 Plus Records. Yarjejeniyar da ya ta tsara cewa 9 Plus Records da United Masters za su yi aiki tare a ɓangaren zakulo masu hazaƙar waƙe-waƙe tare da ƙarfafa musu da kuma naɗiyar waƙoƙinsu. Wasan damben gargajiya na Hausa wani babban abin sha'awa ne ga masoyansa a faɗin yankin ƙasar Hausa tsawon shekaru. Ana gudanar da wannan wasa iri-iri a ƙasashen Najeriya da Nijar da Ghana da Kamaru da ma wasu sassan nahiyar Afirka da ake da harshen Hausa da kuma suke da tarihin wasan na dambe. To sai dai wasan ya ɗan ja da baya na ɗan lokaci sakamakon tashe-tashen hankali da ke da nasaba da addini da ƙabilanci. Tare da taimakon wasu masu shirya damben a Jos Kwata ta yamma ga Bauchi, wasan ya sake dawowa a birnin, yayin da kuma matasa ne akasarin masu ƙayatuwa da ita. Ilyasu Kasimu na ɗauke da rahoton.
Shagon Sani kenan yake karɓar kiɗa daga wajen makaɗan Habu na Habu kafin ya shiga filin daga. Wannan ita ce karawarsa da autar Kudawa, wacce kowa ya daɗe yana jira. Daga ƙarshe dai autan Kudawa ya yi nasara kan Shagon Sani.
Daɗi na ji daɗin faɗuwa ta tun da na zo gidan nan kaɗai ne, in ma yadda aka zo wani garin aka biya kuɗi aka ɗauko ya zo nan ya buge ni. To ka ko me zan ce a wannan? Ni ko yawo ya fito ya tuɓe ya bani fas ina yi dan ba ne ina bugewa, ni ma ana buge ni.
Dambe ga waɗannan matasa ba wai kawai gasa ce ko wasa ba, a'a, sana'a ce.
Eh, dan ba sana'a ce mana. Inda dai ga yanan Allah ya taimake mu matasa duk ga mu nan ga dambe muna tallafa iyayenmu kuma muna sayan suturu. Wasu ma Allah ya hore musu har gidaje suke yi da kuɗin dambe. A haka mu yanzu sana'a muka ɗauki dambe.
A wannan sabon dandalin wasan dambe da ke harabar filin wasar tsakiyar Jos, mutane kan taru kullum bayan la'asariya domin kashe kwarkwatar idanu. Madambata daga gari-gari kan fafata da junansu a wannan dandali.
Mun ga barin al'adun gargajiya da mutane suka yi shi yake kawo mana yamutsi a cikin al'umma da tashe-tashen hankali. Dambe yana da asali a Jos, a jihar Plateau, saboda mun samu tarihi an kashe Shago a Jos, an kashe ɗan Dunawa a Jos, an kashe Inda ɗan Nufawa a Jos, kuma an kashe Sanin gidan ɗan Gande A Jos. Ka gani, don haka Jos gari ne mai tarihi na dambe, wanda ko ɗan ana ce ɗauko waƙan damben shi sai kaji ya ce Jos Kwata ta yamma da Bauchi. Duk wani kabila da yake Filato gashi nan a cikin gidan damben nan. Kaga alhamdulillah, Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Haka zalika, dambe sana'a ce mai tafe da wasu sana'o'in. Akwai makaɗa da waƙa, ga kuma sankira, har ma da mai kula da kiwon lafiyar 'yan dambe.
Muhimmancin kiɗan dambe, ka san shi ɗan dambe wannan ganga tana tasiri a wurinsa. Domin in ya ji kiɗan, akwai abin da muke sa kalangan wanda muke kiɗa. An ga kula kalangan mu ba irin na sauran makaɗa ba ne. So namu akwai abin da muke samu suna da ƙarfi, ko da baka yi niyyar kai damban ba, za ka hankalinka zai fita ka rikice, sai ka je ka yi damban, sai dai daga baya ka koma kana jinya, amma in dai ka ji kalangan to sai ka yi.
Akwai abin da muke kira laceration, kamar second or third degree laceration. Wato bisa yanayin naushi, sai ga mutum ya samu illa. Za ga ta yage fatan jikin mutum, ta yage ta shiga har ciki, to depend on force na naushin shine mukan samu first, second or third degree laceration. To muka samu irin wannan, muna ba mu mutum first aid treatment a nan, sai mu ɗauke shi mu shiga da shi asibiti, sai mu kammala yawwa first aid treatment din. Akwai abin da muna arresting bleeding, wato muna kare mabulalan jinin da farko don kada mutum ya rasa jini sosai, ya zubar da jini.
Lallai dai wasan dambe ya sake dawowa gidansa a Jos, inda za a yi la'akari da jama'ar da ke taruwa domin ta kalli wasa. Haka zalika in za a yi la'akari da 'yan wasa. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Asimu, taskar VOA.
Wasan kariya da takobi na zaman wata hanyar samun dama ga matasa da ke zaune a unguwannin marasa ƙarfi na Nairobi. Duk da ƙarancin kayayyakin gudanar da wannan wasa, to wasan ta takobi na ƙara samun tagomashi a ƙasar Kenya.
Sun datse wani gungun jama'a da ke zanga-zanga yayin da suke zagayawa a cikin huruma sanye da fararen kaya masu kyau. Waɗannan matasan suna kan hanyar zuwa wurin da suka fi son zuwa shaƙatawa, gidan wasa da takobi na Tsavora Fencing Club a tsakiyar gari. Titin ya zama filin wasansu yayin da suke karawa da juna a gaban masu wucewa suna kallo. Wannan ya zarce abin sha'awa kawai a gare su.
I used to be a gangster.
Na taɓa zama ɗan daba, ina cikin aikata laifuka, kuma aikata laifuka na ware mutum daga cikin al'umma, abin da yakan sa ka fita daga cikin jama'a, ya sa ka shiga damuwa. Yayin da na shiga damuwa, sai na zaɓi wasan takobi a matsayin hanyar da zan tsira na kuma kuɓuta daga wannan rayuwar.
That lifestyle.
Sanadiyar tasirin mutuwar abokansa biyu, Wanyoike ya ci gaba da horarwa da neman ilmi a Afirka ta Kudu. A ƙarshe ya kafa ƙungiyar wasan takobi ta Tsavora a 2021. Ƙungiyar Tsavora Fencing ta sami ci gaba sosai, ta samar da haziƙan 'yan wasan takobi 15 da suka samu gurbi a cikin 'yan wasan ƙasar, tare da shirin wakilcin Kenya a gasar share fagen shiga gasar Olympics ta Afirka da za a yi a Algeria a bana. Sai dai ana ci gaba da fuskantar ƙalubale.
Sometimes it's tough.
Wasu lokuta yana da wahala idan ana maganar yin takara da ƙasashe masu wadatattun kayan wasa na ƙasa da ƙasa waɗanda ke da tsari mai kyau. Don haka abin da muke yi shine kawai ci gaba da nuna ƙwazo da ƙaunar wasan. Kasancewar ba mu da kayan aiki, iyakacin waɗanda muke da su ne muke amfani da su a haka. Ba ma nuna damuwa ko faɗin cewa ba mu da kayan aiki. Muna amfani da abin da muka samu ne da sha'awar wasan a zukatanmu.
We fence.
Shirin Tsavora Fencing Mtaani wani shiri ne da ke ƙarƙashin ƙungiyar Tsavora Fencing, yana ba da horaswa kan wasan takobi ga matasa waɗanda unguwanninsu ke fama da talauci tare da kare su daga illolin da ke tattare da muhallinsu. Da mambobi 45, yawancinsu ɗalibai, ƙungiyar tana aiki a matsayin fitilar bege a cikin al'umma.
I can't imagine myself.
Ba na jin zan iya rayuwa ba tare da wannan wasan ba, saboda tana ɗauke hankalina sosai. A yankina, matasa 'yan mata da yawa sun zama uwaye, kuma wannan ba rayuwa ce mai ban sha'awa ba.
A wonderful life.
Steve Okalo, sakatare janar na hukumar kula da wasan takobi, ya bayyana ƙalubalen da wasan ke fuskanta wajen samun karɓuwa, amma yana da ƙwarin gwiwa game da makomarta.
Fencing is not a popular sport.
Wasan takobi ba ta da tagomashi kamar wasan ƙwallon ƙafa ko guje-guje da tsalle-tsalle, amma muna ƙoƙarin mu ga yadda lamarin yake.
I started with about four people.
Domin da muka fara, na fara da mutane kusan huɗu, kuma gashi yanzu ina da 'yan wasa masu kyau kusan 45, kuma makarantu sun fara ɗaukar wasan. Yayin da ƙungiyar Tsavora Fencing ke ci gaba da bunƙasa sakamakon jajircewar mambobinta da goyon bayan al'umma, hakan na nuni da yadda ake iya samun sauyi a harkar wasanni ko da a wurare mafi ƙalubale.
An yaye kallabin wani makeken ƙyallen yadi na fasaha da wani ɗan ƙasar Ghana Ibrahim Mahama ya yi, wanda ya lulluɓe wani sashe na cibiyar Barbican da ke birnin London. Fasahar wadda aka yi wa lakabi da Purple Hibiscus, wato bayan sunan fitacciyar marubuciya a shekara ta 2003 Chimamanda Ngozi Adichie, yana da faɗin murabba'in mita 2,000 na zane launin zoɓorodo tare da zaruruwan gargajiya na Baktari na ƙasar Ghana da aka saƙa da hannu zuwa yaduka.
An gadar da shi daga iyaye da kakanni, wato ɗinkin sirfani da ake yi wa rigunan gargajiya, shigen sau ciki mai launuka wanda ake ayyana shi da batakari, wanda 'yan Ghana suke shauƙin shi har da 'yan gidan sarautar Ghana. Mahama ya fara tattara abubuwan adon tun sama da shekara 10 da zummar yin amfani da su a ayyukan shi na fasaha. Ya shahara a faɗin duniya da irin ayyukan fasahar da yake yi a ƙyallen wanda ake lulluɓe gidaje da su, Purple Hibiscus, shi ne aikin shi na farko babba wanda aka ƙaddamar a bainar jama'a a Birtaniya. Domin wannan aikin, ya yi haɗaka da rukunin mata masaƙa a ƙasar shi ta asali Ghana, waɗanda suka yi aikin sirfanin ƙyallen mai ɗaukan hankali wanda yanzu aka lulluɓe ginin nan na Birtaniya.
The idea was to focus
Manufar ita ce a mai da hankali akan irin aikin da ake yi, domin muna son mu yi kwatance tsakanin aikin fasahar da aikin ƙarfi da waɗanda suka gina ginin Barbican, wato wannan gagarumin aikin tsara ginin da kuma kankaren da aka shafe shi da shi. Saboda haka gare ni kam, a tunanina, bayan tarihin waɗannan abubuwa guda biyu, yana da matuƙar wahala mutane su fahimci bayanan kansu amince su baka abubuwan da suka gada tun iyaye da kakanni. Ruhin mutanen da suka ba su kyautar waɗannan abubuwan yana jikin ƙyallen.
contained within the cloth.
Wani sa'ilin akwai layu a jikin kayan, wanda a da sun yi imani cewa waɗannan layin suna ba su kariya daga harsashen bindigogin sojojin Turawan mallaka. Fasahar ta sa tana nan a rataye a ginin Barbican har zuwa tsakiyar watan Agusta. Fasahar da ta dace da tarihin gundumar na mummunar ta'adi da aka yi a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu da kuma kasancewar wurin cibiyar kasuwancin tufafi a da. Rashin nauyin ƙyallen mai launin garura mai ɗaukan ido, wanda aka ɗinka shi da ƙyallen rigunan gargajiya masu cike da tarihi, ƙarar sun fita daban daga tsararren gine-ginen da ke kewaye da shi, sannan da yanayin gajimaren birnin London mai launin toka.
Muna godiya sosai da kuka kasance da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet a voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafukana na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Kuma kada a manta, a yi liking, a yi sharing, kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.